Da ƙarfi ta ce, "Ya Khalifa, ka sakan mun hannu, ga Jawahir nan." Lokaci guda kuma tana kici-kicin ƙwace hannun nata da ya riƙe cikin nasa da ƙarfi kamar zai ɓallata. Amma Khalifa ko gizo bai ba, juyawa kawai yayi yana tsimayen isowar Jawahir ɗin. Inda na samu ƙalubale mafi tsayawa a tarihi shine a birnin Kanon Dabo. An fara samun takaddama tsakanin waɗansu mata da mazajensu cewa ko da amincewarsu ko babu amincewarsu sai sun je wannan taron da Ahmad Isa zai yi. Wasu masu fushi da fushin wani sai suka shiga doke-doke da 'yan jarida. Wannan abin ya fusata mutane a Kano ƙwarai da gaske. Saboda daga wannan doke-doken sai kuma 'yan sandan da aka zuba su ma suka ji haushi, sai suka mara wa 'yan jarida baya. Nan take in ka bincika za a gaya ma suka kame duk 'yan Hizba ɗin da aka turo suka yi wannan aikin. Dama weekend ne, Asabar ce aka kulle su, Asabar, Lahadi, 'yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya ce ba zai ba da beli ba sai an kai su kotu ranar Litinin. Ni abin da kullum nake cewa, ai an koya mana a makarantar koyon aikin rediyo, duk wanda ya ce baya son abin da kake yi, shi ya jiyo. Zaradin babu wanda ake tilastawa ya saurari rediyo. Kuma akwai sharuɗa kamin ka saurari rediyo tun a da kamin yanzu. Sai ka sayi rediyo, sai ka sa batur, sai ka kama tasha, sai ka kama daidai lokacin da ake shiri, ko ba duk haka ba ne? To ina magana tilastawa? In ba ka so, kana da zaɓi ko ka kashe ko ka canza wata tashar. Don haka wannan wani ra'ayi ne na waɗansu kurum a ganina, amma gaskiya ra'ayinsu ya saɓa da nawa. Abin da aka yi min a Lagos a lokacin da na yi auren fari ba zan taɓa mantawa ba, kuma har yau mutane da yawa na maganar. Akwai wata unguwa a Lagos da ake kira Ebute Metta, akwai wani waje da ake kira Zango, akwai wani filin ƙwallo a wurin da ake kira Evans Square. A lokacin da na yi aure, ƙungiyoyi na Hausawa da maƙwabtansu da ke sauraron Ahmed Isa nan wajen suka kama. Filin ƙwallo ne babba, amma ƙungiyoyi na Lagos ɗai-ɗai har 54 an wakilce su a gun wannan taro. Kuma duk ƙungiyar da ta zo, ta zo da alherinta, kuma sai da ta nemi laspika ta sanar don a san da zuwanta a wurin wannan bikin. Har yau har gobe ina Lagos ban taɓa ganin irin wannan bikin ba. Ban ce ba a yi taro.
Ka auri 'yar Lagos ne ko kuwa ko dai saboda naka ne?
Eh, ƙwarai da gaske. Matata jikar limamin masallacin Juma'a na Lagos ne, inda ake cewa Tinubu Square.
Amma baka ganin kamar ko saboda 'yar Lagos ka aura ba littafin ba ne?
Eh, ina so ka lura da wani abu, ban ce 'yan Lagos ne suka taru a wurin wannan bikin ba. Hausawa, ƙungiyoyinmu na Hausawa da ke unguwanni daban-daban ɗai-ɗai har 54. Ɓangaren Yarbawa wannan da rana aka yi wajen ɗaurin aure. Amma wannan kwana aka yi a ranar ɗaurin auren tun bayan isha'i sai da gari ya waye, sannan 'yan ƙungiyoyin suka fara komawa unguwanninsu. Ban ga an yi wa wani haka ba har yau ɗin nan wallahi. To wannan abin ina jin har in koma ga mahalicci na ba zan taɓa mantawa ba, kuma na gode.
Inda na samu ƙalubale mafi tsayawa a tarihi shine a birnin Kanon Dabo. Domin an samu wata takaddama, masoyan Ahmad Isa da suna zaton a Kano nake da zama. Sai daga baya suka gano ashe shirin nan turo shi nake a intanet, ana sawa a Kano, ina zaune a Lagos. To daga nan ni da gidan rediyon da ake sa shirin sai muka yi tunanin me zai hana Ahmad Isa ya zo ya gana da masoyansa maimakon murya kurum a haɗuwa ta keke da keke. Nan take kuwa muka yanke shawarar cewa za mu yi wannan taron. Daga irin yadda muke jin masoya na cewa za su zo a cikin birni da ƙananan hukumomin mulki 44 da ake da su a jihar Kano, sai muka ga cewa ba inda ya kamata a yi wannan taron sai a Sani Abacha Stadium.
Saboda yawan mutane.
Saboda yawan mutane. Shi ne fa aka yi ta sanarwa, mutane sai fira ake ta yi, ɗauki ake ta yi, Ahmad Isa zai zo Kano. Malam, mun shirya komai da komai, an kama Sani Abacha Stadium, an kawo babban janareto ko da za a ɗauke wuta da manyan speakers. Waɗansu daga cikin yarana sun tashi daga nan Lagos har sun sauka a Kano domin kula da hidindimu daban-daban. Kwatsam sai ga gayyata daga hukumar Hisba ta jihar Kano cewa lalle lalle akwai haɗari shirya wannan taron. Ko me dalili? Ina fa nan Lagos, ni ban je ba tukuna. Sai suka ce akwai security report da ke nuna cewa tuni har an fara samun takaddama tsakanin waɗansu mata da mazajensu, cewa ko da amincewarsu ko babu amincewarsu sai sun je wannan taron da Ahmad Isa zai yi. Allahu alamu, Allahu alamu. To dai in taƙaice maka labari, sai gari ya dare gida biyu, da masu cewa ai ba uban da, sorry in yi amfani da wannan kalmar, zai hana masoyinsu Ahmad Isa ya zo ya yi wannan taron. Sai kuma masu cewa su kuwa wallahi sun tabbatar da idan aka yi wannan taron za a ƙara samun mutuwar aure da yawan gaske. In taƙaice maka magana fa, har ofishin gwamna, har a gun gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje muke tambaya wai me ya faru. Ana ta cece kuce a gari. Shine aka zauna aka yi briefing ɗinsa cewa ga abin da ke akwai. To shine sai aka aiko wa gidan Rediyon Express cewa a sanar da ni don Allah da Annabi, tun da abin ya ɗau wannan sabon salon, to a dakata, in ma za a yi kila sai nan gaba, saboda a zauna lafiya. Don hukumomin Hisba sun ce tuni suna da cases na mace-macen aure 8,000, abin yana neman ya fi ƙarfinsu. Ka ce to idan Ahmed ya yi wannan taron, su suna da tabbacin kila yawan irin wannan cases da za a samu sai sun yi kusan ninkawa. To kaga ko kai ne gwamna, ai ba za ka so a ce ka ba da dama a yi irin wannan ba. Nan take aka ce an ɗaga wannan taron na farko. Ka ji ƙalubalen da ba zan taɓa mantawa ba. In ka tambaya a Kano da yawa za su baka labarin faruwar haka. To can bayan wani lokaci kuma sai masoyan nawa dai suka yunƙuro Cewa to in zo mana, alabashi sai a raba rana ta farko a yi taron maza zalla, rana ta biyu a yi mata zalla. Na ce yadda kuka gani, ku je ku nemi wannan izinin a gun Hizba, idan kun daidaita, ni dama na mutane ne. Again aka zo aka tsara komai cewa Ahmed ya zo wannan karon, an yadda ya je taron a Trade Fair Complex da ke Kano. Ashe wasu na can su kuma ƙarƙashin ƙasa suna cewa kai, ba za ma dai a yi taron ba, kawai an hana. Mu ba mu sani ba. Sai ranar Asabar ɗin da za a yi taron da safe na maza ranar farko. Mu mun shirya komai, daga hotel room ɗina za mu je kai tsaye zuwa Trade Fair Complex. Muna nan muna shiri a Tahir Guest Inn, kawai sai ga waya cewa ai ana can ana daru a bakin gate na Trade Fair. Wani daru? Wai kamar yadda aka ce maza su shiga, to sai ga wasu ma'aikata 'yan jarida mata, su kuma sun zo coverage ne, ɗaukar bayani, ba abin da ya haɗa su da shirya wannan taron. Kanka ce kwabo, wasu abin da wani bature ke kira overzealous, wasu masu fushi da fushin wani, sai suka shiga doke-doke da 'yan jarida. Wannan abin ya fusata mutane a Kano ƙwarai da gaske, saboda daga wannan doke-doken sai kuma 'yan sandan da aka zuba su ma suka ji haushi, sai suka mara wa 'yan jarida baya. Nan take in ka bincika za a gaya ma suka kame duk 'yan Hizba ɗin da aka turo suka yi wannan aikin. Dama weekend ne, Asabar ce, aka kulle su Asabar, Lahadi. 'Yan sanda, kwamishinan 'yan sanda ya ce ba zai ba da beli ba sai an kai su kotu ranar Litinin. Wannan abun shi ma yana ɗaya daga cikin ƙalubalen da zan iya tunawa. To amma alhamdulillahi, da yake an koya mana wannan aikin, mun san cewa dole ne wani lokaci a fuskanci ƙalubale. Da aka yi hira da nima, abin na faɗa kenan, cewa yanzu wannan da abu da aka yi zai karya ma gwiwa ko kuwa meye? Na ce ina kuwa magana karya gwiwa, tunda waɗannan 'yan tsiraru ne suka janyo abin, masu sauraro na kuwa miliyoyi ne. To sai in yi fushi don waɗannan 'yan tsiraru in bar waɗancan miliyoyin mutanen nawa? Tun daga lokacin ban daina ba har yau, kuma kamar yadda na gaya maka, kullum masoyan ƙaruwa suke ba raguwa suke ba, alhamdulillah. Matasan nan akwai ƙuriciya a gun waɗansunsu wajen karatu, a zatonsu shine cinyewa. Sa irin waɗannan abubuwan da mu a rediyo an koya mana su NTBB, not to be broadcast. To ai wannan ɗin ma broadcast ɗin ne. Akwai matasa da yawa waɗanda su kuma irin wannan abin suke so. To amma ina tabbatar maka da cewa irin wannan wallahi baya daɗewa, baya kuma faɗaɗa. Don da ina sa irin waɗannan abubuwan, da ba a kawo yanzu ana yi ba, da abin bai faɗaɗa zuwa jihohin nan ba. Fata na idan da rai da lafiya, duk jihohin nan na arewa sai na ba da shiri na aƙalla a tasha ɗaya. Duk dai zancen ɗaya ne cewa wallahi labarin yana canza mu. Wallahi muna samun canji da yawa, muna ƙaruwa. Wannan kalma ita ce kusan ko da yaushe, muna ƙaruwa da shirinka. Yanzu misali, ai akwai lokacin da muka sauke wani littafi, muka buɗe layi mutane su bayyana ra'ayoyinsu.
Wata da ta bugo sai ta ce, Ahmed, da kai da marubuciyar Allah ya muku albarka. Dalili kuwa ni ina cikin waɗanda a da idan ina fushi da mai gidana da dare da gangan nake barin jaririyarmu a tuɓe a tsakiyarmu, sai na bari mai gidana ya yi bacci sai in sa ta tsakiyarmu, kamun ka ce kwabo ta malale shi da fitsari. Ta ce wallahi na shayi masa haka wai don kawai in ƙara ba shi haushi. To amma don littafin da muka karanta yana da alaƙa da masu irin wannan halayyar, waɗanda idan suka fusata ba sauran aiki da ƙwaƙwalwa sai son zuciya. To kaga wannan labarin da ta ba mu kusan ya sa ni ƙwalla na Zaradin.
Wato kenan da ta saurare ka sai ta sauya ta tuba.
E, da ta saurara ta ji irin illolin da irin wannan abin ke haifarwa, sai ta ji cewa kamar da ita ake yi, kuma ba ta da zaɓi illa ta canza daga irin wannan halayyar. To ai ba aiki ba ne bare a ce na fara kuma zan abin nan. Ni har yau har gobe na faɗa na sake maimaitawa. Yadda sha'anin sauraron rediyo, bari in gaya ma abin da ka riga ka sani. A aikin rediyo ko a ina ne, kowane shiri zakatar yana da abin da Bature ke kira audience, ko wato masu sauraronsa. Yanzu misali, ai tun muna tasowa in muka kunna Rediyo Najeriya Kaduna, da mun ji an ce yara manyan gobe, shirin yara ne. Uwar gida barka da aiki, shirin mata ne. Mai gida barka da rana, shirin don manoma, don matasa, don me, ko ba haka ba? To amma idan zan tambaye ka tsakani da Allah, shi shirin Ahmad Isa na wani jinsi ne? Na kowa da kowa ne. Ɗazu na faɗa cewa a gida za ka tarar ana sauraro, ko sallama yaro ya yi za a ce kai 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 shiru, ba a son sallama ma, saboda da iyaye da yara da waye suna sauraro. So shirin da yake da irin wannan karɓuwar zai yi wuya nan take lokaci ɗaya ka yanke hujja ka ce na daina. Saboda idan ba a ƙaruwa ba za a samu irin wannan karɓuwar ba. To in ka daina yin abin da mutane suka karɓa suna ƙaruwa, to sai ka yi me kuma?